بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, mune mana barka da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci namu Masjidu Abi Huraira daga wannan yankin anguwa Madinar Zazzau a nan a garin Zaria, lardin Zazzau, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana muna safiya ne ko a subahi na Asabar 3 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 25 ga watan uku shekarar Bature 2024. Wannan kuma shi ne darasi na uku insha Allah a cikin jerin darussan mu da muke wata ke da suna Ramadaniyat. A inda muke karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Shahru Siyam Fadailun wa Ahkam fi Dawil Qur'ani wa Sunnati Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa alaihi salatu wassalam. I'lad Lajnatul Bahth al-Ilmi wa Tahqiq al-Turath al-Islami, Markaz al-Imam al-Albani للدراسات المنهجية والأبحاث العلمية. A yau in ba a manta ba insha Allah za mu tashi inda malam ya fara kawo ko malaman suka fara kawo bayani dangane da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin watan Ramadan, game da ibadojin da yake yi a watan da kuma irin yadda annabi yake yin abubuwa da suka danganci azumi da ake yi a watan. Sauran bayanai kuwa da suke da alaƙa da gabatarwa da kuma shimfiɗa da muka yi wannan karatu sun gabata a cikin darussa ko zama guda biyu wanda muka faro. Yau za mu sake ɗaukowa inda ma ya ce ahwalun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan, halayen ma'aiki annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidan shi a watan Ramadan. Kusan shimfiɗar da muka yi shine ya kamata mu san menene halayen manzon Allah domin mu ma mu kwaikwaya, domin shi ne abin koyi, shi ne wanda Allah ya aiko ya ce mu koyi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, in har kuka yi mishi biyayya to kun zama shirye. Kuma Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ha wa yaghfir lakum dhunubakum. Wannan shi ne ka'ida jama'a. To manzon Allah mu shi ne abin kallon mu, shi ne abin duban mu, shi ne madubin mu. Da haka abin da muka ji ya tabbata annabi ya aikata, mu ma sai mu aikata shi. Abin da ya tabbata a bisa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da wannan ibada ta azumi da kuma wannan wata na Ramadan, to mu ma sai mu aikata. Da haka kadai za mu samu tsira kuma mu samu aikin mai zama karɓaɓɓe a watan Allah. Abu na farko kamar yadda muka fara tattaunawa suka ce kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yasuma hatta yara al-hilala. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance baya fara azumin watan Ramadan har sai ya ga jinjirin wata. Wannan shine da ba ka'idan fara azumi ko muhaqqaqatan, kuma jinjirin watan wanda aka tabbatar da ganin. Da haka ba kawai da an zo an ce an gani a PZ shi ke nan annabi zai fara azumi ba, sai ya tabbatar ta hanyar binciken wane ne wanda ya ba da labarin ganin watan, ko kuma ya zama shi ya gani shi ko dama hujja ne kai tsaye. Ina fata an gane. Aw bi ikhbaril adli, ko gani ko kuma in shi annabin bai gani ba a samu wani ya kawo labari, amma wanda zai kawo labarin nan sai ya zama nagartacce adili wanda ba a kokonto game da abin da zai faɗi a cikin maganan yau da kullum na rayuwa, balantana kuma cikin harkar addini. Kaga ya kamata a gane cewa mutum mai gaskiya ke nan dama in asalin shi ne amana, ba zai zo yawa mutane dubarudu da yaudara akan abin da bai tabbatar ba. To kuma bayan adalcin nan akwai wasu abubuwa da malamai suka yi wato faɗi na sharaɗi na wanda zai zo ya ba da labari, tare da kalmar adalci ya game su gaba ɗaya, amma bi tafsir ya zama lafiyayye wanda idan shi bai da illa. Domin ai kaga ganin wata yana ainihin wato a biyo bayan lafiyar ido ne ko? To idan wani wanda yake harargarke ya zo ya ce muku ga nan ga nan, sai a ce me ka gani? Ba wata ba ma ya aka kare, ballantana kuma jaririn wata, ko ku fahimta? To sai ya zama mai lafiyayyen ido ne. Sannan ba wannan ba kadai, mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Domin kada a zo a samu wanda yake 17, 19 ko Ya zo ya ce muku na faga wata ba, a ce a ina, ya ce a yamma, a gabas, a kudu, a ce to ina ne ka gani, ya ce wallahi ma na manta. To kaga wannan ba lafiya. To sai ya zama mai lafiya, mai hankali lafiyayye, sannan wanda yake da lafiyar ido kuma aji a bisa ɗabi'a da ya bayyana nashi na yau da kullum. To in ba wannan ba kuma, au bi ikmali iddata sha'bana 30 yawman, ko kuma a yi lissafin watan sha'ban ya cika 30. Ma'ana an duba a yamman da ake buƙata ko a ranar da ake tunanin za a ga wata sai ba a gani ba, shi kenan sai a yi assumption, wato a kaddara cewa sha'ban ya zarce ya kai 30. To da zarar wata a musulunci ko ya kai 30 ya kare kenan, ko an ga wata ko ba a gani ba. Ina fata an gani. Waɗannan su ne hanyoyin da annabi yake bi ya fara azumin watan Ramadan. To yanzu kamar yadda muka ce duk abin da muka faɗi nukta a wannan gaban kowa ya rinka auna kanshi. Yanzu wannan azumi da ka fara da ka ɗauka wanda yanzu gashi muna lissafi yau muna 3 ga wata. Shin ya tabbata ta ɗayan hanyoyin nan guda uku? Idan eh, sai mu ce ma da kai. Ka dace da abin da annabi yake a kai kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na gaba suka ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama yattaqi birru'yati bi shahadati al-wahid. Manzo Allah ya da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana wadatuwa idan labarin ganin watan ya zo mishi koda daga mutum ɗaya. Ina fata an gane. Mutum ɗaya ya zo ya ba annabi labarin cewa na gani kuma ya cika waɗancan ka'idoji, annabi na wadata da wannan. Me dalili? Sai suka ce wa fi hadha hujjatun ala qabul khabar al-wahid umuman. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da ke nuna cewa ashe ana iya dogara a karɓar labarin da ya zo daga mutum ɗaya. A ƙa'ida ta shari'a ana iya wadata da labarin da mutum ɗaya kawai aka ji a bakin shi, amma mutumin sai ya zama ya cika waɗancan sharaɗin. Ko kun fahimta? To sai dai wannan gabar kamar yadda muka gaya mana a darasin da ya gabata cewa babu shakka malaman nan sun yi sharaɗi kuma sun yi ƙoƙari wajen cewa duk abin da za su kawo a nan abu ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma muka yi marmaza muka yi ta'aliki cewa sai dai inda ba za a rasa ba na yi wato ajizanci irin na ɗan adam. Haka ne kuma ka ba ne. To wannan kuma yana daga cikin wuraren da malamai suka yi wato ci gyaran su. Wannan zance da suka yi a zahiri haka abin yake, ba dan an samu wasu dalilai da suka yi wato soke wannan ka'ida ba. Abin da nake nufi shine tabbas a ka'ida ta shari'ar musulunci idan mutum ne ya ba da labarin wani abu, kowane irin labari ya zo da bayani ne a cikin addini ko a cikin mu'amala ko a cikin harkokin gudanarwa, wannan labarin ma damar an gamsu da wanda ya kawo mutum ne na gari, to za a karɓa kuma a yi hukunci da shi. To amma kuma wannan magana ba alal itlaq ba. Kun gane abin da nake nufi? Shari'a ba ta kawo wannan ka'idar a kowane irin yanayi ba. Akwai wasu lokutan da shari'a ta ce in har waɗanda za su kawo shaida ba su wuce ɗaya ba, to ba za a karɓa shaidar ba. Wani lokacin shari'a ya kai da cewa biyu, wani lokacin ya ƙara uku, huɗu, gwargwadon yadda maslaha ta addini ya gani kuma yadda Allah ya shari'anta. Alal misali, abin da ya danganci ba da shaida a kotu game da ainihin wato wanda ake tuhuma akan laifi, me ya ka'idar mutanen da za su ba da shaida? Ko kuma a ce game da kadiyar bashi, wane ya ci bashin wane, wane ya ba da bashi ga wane, mutane nawa shari'a ta ce a karɓa shaida? Mutane guda biyu. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubu, har inda Allah ya ce wal wastashiru shahidaini min rijalikum. To kaga a nan ya nuna idan mutum da ya zo ya ba da shaida za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Ba za a karɓa ba, domin shari'a ce ta lissafa waɗanda za a karɓa. Har ma sai da ta ƙara da cewa idan ma masu ba da shaidar wato an samu namiji ɗaya ne kaɗai, to ba za a yarda da wannan shaidar da za a cika sa ba sai an samu mata guda biyu. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. Kaga nan a zahiri mutane uku ko, amma wa'ancan matan biyu a madadin namiji ne suke. To wannan kenan. Haka abin da ya danganci ba da shaida na ainihin wato zina, mutane nawa shari'a ta kawo? Sai an samu mutane uku. Ina fata an fahimta. Idan aka samu mutane uku suka zo suka ba da shaida cewa mun kama wani da wance suna zina, in ba su kawo na huɗu ba wanda shi ma zai ba da wannan shaida, shaida kuma ba na ina tunani ko ina zato ba, a shaida na gaskiya da gaskiya, Kowannen su ya ce ya ga turmin wane ya shiga cikin taɓaryan wanci. Kuma su ba da wannan shaidar ba su ukun nan gaba ɗaya bula ne su za a yi, ba za a karɓi shaidar su ba. Kaga a nan ma shari'a ta ƙayyade waɗanda za a karɓi shaidar su. Da haka abin da yawan yanci inda shari'a ba ta kawo ka'ida ba, ana iya karɓar labarin mutum ɗaya, amma inda shari'a ta ce sai an samu adadi kaza, to sai an samu. To wannan kabiyar da malamai suka kawo, abin da yasa ne mana wannan shimfiɗa shine tabbas ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ƙarara cewa waɗanda za su ba da shaidar ganin wata sai sun kai mutane. Ina fatan gane, amma nan kaga su sun ce ya wadata da ganin mutum ɗaya, kuma suka dogara da wani hadisi gashi suka ce wa tabbata annal ummata jami'an samat bi ru'yati arabiyyin ja'a min al-badiya fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu ra'a al-hilala fa amara sallallahu alaihi wa alihi wasallam Bilal an yu'adhdhina bis-siyam. Suka ce dalilin da yasa suka ce mutum ɗaya, ya tabbata al'umma a zamanin manzon Allah sun taɓa yin azumi gaba ɗaya da shaidar ganin watan wani mutum guda, wani ba ƙauye ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ga jinjirin wata. Annabi ya tabbatar da imaninsa da ainihin musuluncinsa, ya tabbatarwa da manzon Allah. Sai annabi ya ce wa Bilal ya je ya shelantar wa mutane cewa kowa ya ɗauki azumi. To wannan hujjar da suka kawo da ya inganta, to da tabbas ya zama dalili a kai. Amma malamai sun tabbatar da bai inganta ba. Shi yasa nake son ɗan yi mana wannan tsokaci kaɗan a cikin littafin al-Imam, kamar yadda muke alkawari dama cewa akwai yiwuwar mu ɗan riƙa lekawa ko. Gashi a gaban da malam ya ce bima yajibu sawm, da mai azumin watan Ramadan yake wajaba. Yajibu sawm shahr Ramadan bi ru'yatil hilal. Yana wajaba a fara azumin watan Ramadan ne in aka ga jaririn wata na Ramadan. Bi kaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ne yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗau azumi kun ga jinjirin wata, ku aje azumi kun ga jinjirin wata. To su wane ne adadin masu ba da shaidar? Sai ma da ya ce walakin ma huwa al-adad alladhi tuthbitu bihi ru'yat al-hilal. Adadin mutane nawa ne ake tabbatar da ganin jinjirin wata da shi? Ma da ya ce yuthbitu aw yuthabbitu siyama bi ru'yati al-hilal bi shahadati ithnayn min al-muslimina. Ana karɓar shaidar ganin jinjirin wata ne aka samu mutane biyu suka ba da shaida. Al-hudud, adilai, al-thiqat, tabbatattu mutane da aka san su da gaskiya. Wa hadha ma dhahaba alayhi Uthman ibn Affan. Alayhi Uthman ibn Affan. Wannan shine abin da sahabin manzon Allah Uthman ibn Affan, khalifa ta uku, ya kafa a kansa radiyallahu anhu, kama huwa aidan qawlu Malik. Wannan shine fatawar da Imam Malik ya bayar, wal Lays da malam Lays dan Sa'ad al-Misri, wal Auza'i da Imam al-Auza'i, wa Ishaqa da malam Ishaqa dan Rawiya. Waɗannan manyan malaman fiqh tun daga ainihin wato kan Imam Darul Hijra, Imam Malik dan Anas, da ainihin wato abokinsa Malam Lais da Imam al-Auza'i da Ishaqa, manyan malamai da fiqh, fatawarsu kenan. To malam yana ishara kan cewa wasu malamai kamar yadda muka ji wasu a nan ko su kuma suna ganin mutum ɗaya ya wadatar saboda wancan hadisi, amma bari mu zo mu ji bayanin hadisi. Wa dalilu, me dalilin waɗannan malaman da suka ce sai an samu mutane biyu? Hadithu Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab. Hadisi ne da aka samu daga Malam Abdurrahman bin Zaid dan al-Khattab, annahu khataba an-nas fi al-yawm alladhi yushakku fihi. Wata rana yawa mutane kutuba a daidai ranar da ya dace da ranar da ake shakkan ganin wata ko rashin ganin wata. Fa qala, sai ce, ala jama'a ku saurara, inni jalastu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa sa'altu. Yace ni ɗin nan da kuke gani na yi rayuwa tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaga shi tabi'i ne kenan. Da haka ya ce na zauna cikin sahabbai kuma na yi musu tambaya game da yaya annabi ya tarbiyyantar da ku wajen batun ganin wata. Wa annahum haddathuni, ya ce tabbas bar ku ji abin da suka bani hadisi. Suka ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce sumu li ru'yati, jama'a ku ɗau azumi saboda ganin jinjirin wata, wa aftiru li ru'yati, wa aje azumi in an ga jinjirin wata na ɗaya watan Shawwal ko da zai biyo baya. Sai annabi ya ce wansi kulaha, kuma ku rinka ainihin wato kirdado na ganin watan, ya zama kun kiyaye lissafin keke da keke dan kada a samu hayaniya. Fa in humma alaikum Amma in an sha makance ku daga ganin wata, kun je kun diba jinjirin watan ba a gani ba, sai annabi ya ce fa akmilu 30, kawai ku cika kwanakin watan su kai 30. Fa in shahida shahidani, to idan lissafin ganin watan bai kai 30 ba, a lokacin da kuka je duban wata sai aka samu mutane biyu suka ba da shaida, kun ga shahidani ko fasumu wa afidu. Annabi ya ce da shaidar mutanen nan guda biyu ku ɗau azumi, da shaidar mutanen nan guda biyu ku aje azumi. Kaga yanzu nan karara annabi ya ce shaidar mutane nawa za ka karɓa? Mutane. Sai malam ya ce wannan hadisi hadisi ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi. Wa zada Ahmad, al-Imam Ahmad yayi ziyada a cikin musnadinsa, ya ce muslimani, masu shaida kuma sai sun zama musulmai. An fahimta ko? Wa fi riwayat Daraqutni, a riwayar al-Imam Daraqutni annabi ya kare cewa fahim shahida zawa adli, idan aka samu mutane biyu adilai suka ba da shaida ku ɗauki hadisi, ku ɗauki azumi. To kaga wannan hadisi ya nuna cewa lallai sai an samu mutane. Yanzu gashi an samu hadisai guda biyu wanda kuma kowane malami ya yi hujja da shi. Wancan sun yi hujja da hadisin mutum ɗaya, wannan kuma nan sun kawo hujja da hadisin mutane. To ya za a yi? Hadisan manzon Allah kuma ba sa karo da juna. Da haka yanzu dole malamai su je su zage su gano me ya faru a nan. To bari ku ji abin da ya faru. Malai ya ce wa hadha dalilun sarihu fi ishtirati shahidaini lis-sawmi wal fitri la farqa fi dhalik. Wannan hadisin kan tabbas ya zama hujja karara akan cewa ana karɓan wato shaidar ganin wata na Ramadan ne da kuma na Shawwal da mutum da adilai guda biyu. Wa amma man ihtajja bi shahidin wahidin, to malaman da kuma suka ce karɓan shaidar mutum ɗaya ma ya wadatar, falahu dalilani fi ma a'lam. Malai ce dalilan da suka yi shi guda biyu ne a iya bincike na, a iya abin da na sani. Dalilin su na farko hadithu Ibn Abbas, hadisin Abdullahi ibn Abbas kala ya ce ja'a arabiyyu, wani ba kauye ya zo, mun ta hadisin da malaman da suka yi hujja da shi. Ina fatan kun fahimta yanzu. Bari ku ji yadda hadisi ne. Wani ba kauye ne ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala, ya zo wajen ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta faɗa gare sai ya ce ra'aytu al-hilala, na faga jinjirin wata. Fa qala lahu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta faɗa gare sai ya ce da shi atashhadu an la ilaha illallah? Kun ga abin da annabi ya tambaye shi, ka shaida ba wanda ya cancanta bautawa sai Allah, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka shaida Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa? Qala na'am. Ba kawai nan sai ya ce ƙwarai da gaske. To kaga ya tabbata musulmi kenan ko? Qala, sai annabi ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, addin fil nas, je kai shiga cikin mutane, falyasumu gada. Tunda ya ga jinjirin wata, to gobe ba zai zama 30 ga Sha'ban ba, zai zama ɗaya ne ga Ramadan, da haka kowa ya ɗauki azumi. To kaga wannan hadisin karrashi ma ya nuna ana iya hujja da shi da mutum ɗaya inda ya inganta. Sai ma da ya ce rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Qultu, to bari ku ji magana, walakinahu hadithun da'if. Dai wannan hadisi ne mai rauni. To kaga malaman da suka yi hujja da wannan hadisi ba su gano raunin hadisin ba, shi yasa suka yi hujja da shi. Yadda ake yi wa malamai hamzari kenan jama'a. Da haka ba wai sun yi ne kawai don su kawo saɓani ba, a'a. Allah ya tsare malaman musulunci ba sa ainihin wato nuna son zuciya akan abin da ya shafi hukunci na shari'a, amma suna tsayawa ne iya inda ilimin su yake. Tabbas da hadisin nan ya inganta, to da da mutum ɗaya tabbas ya tabbata. Amma kaji ashe hadisin bai inganta ba. Kuma wannan na daga cikin dalilai da yasa ake samun saɓani tsakanin malamai. Ashe daga nan za ka riƙa respecting malamai irin ƙoƙarin da suke yi wajen gano a hukunce-hukunce a addinin musulunci. Ba sa yin abin da son zuciya, kowa na yi ne gwargwadon hujjar da ya bayyana da shi. To idan wani ya gano saɓanin haka ya yi bayanin wajen kuskuren wancan, shikenan sai mu ce mun samu ƙarin ilimi. Ko kuma fahimta? Ba tare da an ci mutuncin kowa ba. Yanzu ba za ka dubi wancan ka ce jahilan banza ba su ma san hadisin ba. Allah ne taƙaita sanin su da binciken su a iya ba su gano cewa bai inganta ba. Shi ko wanda da ya zo ya gano sai ka je ka yi wato gwada, eh ya tabbata kuskuren ne hadisin bai inganta ba, kaga sai a aje wanda bai inganta ba a duk wanda ya inganta. Kuma ga wannan da ke ko? Da haka ma ya ce wannan hadisi ne mai rauni. Me dalilin raunin? Sai ce da annahu min riwayati Simak ibn Harb.
Riwayar wani malami ne da ake cewa Simak dan Harb, shi kuma yana riwaya daga malamin sa Ikrima. To kuma duk inda Simaku ya riwaya daga Ikrima, riwaya ce muttariba. Kaji illa malai ce wahiya muttaribatu thumma talafa fi waslihi wa irsalihi. Sannan kuma malamai suke saɓani, wai shin a cikin labarin ma an dangana abin zuwa ga annabi ne ko tabi'i ne ya ainihi wato faɗi magana? Ina ba ta gane, sahabi ne ya ba da labari ko tabi'i. Warrajin malai ce maganar da yake mafi rinjaye irsalu, hadisi ne kuma mursal. Kaji illa, ga ittirabi ga irsali, kama da haka ila zalika ghairu wahid, wanzur nasbur raya. Malamai da dama sun bayani sun tabbatar da wannan, ka duba littafin nasbur raya na ainihin wato alhafiz Zaila'i, za ka ga wannan karin bayani. Hujjar su na biyu, hadithu Ibn Umar, hadith Abdullahi Ibn Umar قال ليتي ترى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته وصام هو أمر الناس بالصيام. Abdullahi ɗan Umar ya ce wata rana mun je mun taru irin yadda muka bayyana cewa ana taruwa kowa yana neman wata ko muka irin wannan cincirin da kowa na ta kallo, sai ce sai na ba labari, na ba annabi labari cewa ya manzo Allah ina gani. Annabi ya ɗau azumi kuma ya umarni cewa a ɗauki azumi. To wannan dalilin kam ya inganta babu kokonto, amma kuma a cikin wannan magana baya nuna cewa Abdullahi dan Umar bai kaɗai ya ga wata. Ya ce na ba annabi labarin na gani, bai ce ba wanda ya gani ba sai ina akwai yiwuwar wani ma ya ce shi ma ya gani. Ina fata an gani. Da waɗannan ne malaman da suke ganin cewa lallai wancan hadisin da ya bayyana cewa mutane biyu to masu shaida sai sun zama guda. Sai kuma wasu malamai suka yi ƙarin istishhad, suka ce ku duba abin da ya danganci kabiya na bashi wanda mu'amala ne tsakanin mutane, sai da Allah ya ainihi wato ayyana cewa a samu shaidar mutane. To ina kuma ga abin da ya shafi ibada na al'umma gaba ɗaya. Kaga in za a ce ana neman shaidar mutum biyu game da bashi tsakanin wani da wani, to ya fi cancanta a samu shaidar mutane biyu a cikin abin da zai shafi al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ina fata gani. Wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Da haka wannan yana daga cikin ƙarin bayani da za mu yi a wannan gaba. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan bayani. Allah ya sa mu dace. Sai mu ci gaba. Malai ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanha ummatahu an yataqaddama Ramadan bi sawm yawmin aw yawmayn. Yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya hana mutane su rinka taron watan Ramadan da azumi. Misali ana gobe jibi za a fara azumi, wani sai ce bari in fara warming, sai ka ce mota, ai mota ake kare shi da jibi tukuna ko, amma azumin watan Ramadan ba a masa haka cewa bari in fara azumi yau gobe jibi kawai sai mu haɗu, ko kuma bari yau gobe kawai sai mu haɗu. Annabi ya hana. Ina fata an gane. Ihtiyatan, wai mutum yayi haka saboda wai ya fita cikin rikici, dan watakila ce ba a ga wata ba kuma kila an gani. To kaga in ma an ganin oho da kila ba ina yi, in ma ba wannan duk ba daidai ba ne a shari'a. Wa ta'ammukan, da kuma an yi wato zaƙewa, wani kawai saboda tsaban zaƙewa ne da zurfafawa da nuna san wato addini amma da zafin kansa ya babu dalili. To duk waɗannan ba dalilai ba ne a shari'a. Lidhalika, dan haka naha an siyam yawm shak. Shi yasa annabi karara ya ce ranar da ake kokwanton ko an ga wata ko ba a gani ba, to kada ma wanda ya azumi a wannan ranar. Ina fatan jama'a gani. Waɗannan kan babu shakka dalilan su sun tabbata. Wa hadha al-hukmu min khususiyati, haka ne ko? Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi kuma ya kasance yubayyitu niyyata min al-layl qabla al-fajr. Daga cikin shiriyarsa, in annabi zai yi azumi wayewar garin gobe, tun wannan daren annabi yake sa rai cewa zai yi azumi. Wannan sa ran kuma shine niyya. Da haka kuskure ne mutum a shiga watan Ramadan bai kwana da niyyar cewa zai yi azumi gobe ba, alfijir da ke ta same shi a haka, in ya yi azumin wannan ranar bai da azumi. Da haka wajibi ne mutum ya kwana da shirin zai yi azumi. Ina fata fahimta. To kwana da shirin ne shi ake cewa niyya, ba wai wani karatu ne wanda sai ka zauna ka riƙe littafi ka yi alwala ka kalli gabas. Ina fata fahimta. A duk wannan bid'a ne, haka malamai suka ce.
Malam, wannan littafin da ake sayarwa nan ne.
Niyyar ɗaukar azumi da niyyar alwala da niyyar wanka, wallahi duk su ba wani abu ne ya tabbata a cikin littafin.
Kawai wani hanyar business ne wani ya samu yake ta talla yake shiga cikin anguwa. Da haka babu wani abu wai karatun niyya, babu shi. Ina fata gani, abin da ake cewa niyya shine abin da ka kudurta a zuciya. Yanzu kowa ya kwana ya sa ran yau in gari ya waye zai je waje kaza. Mutum nawa ya gayawa ko kuma karatu nawa ya akan wannan, amma shi ya sa ran shi zai je. In ma'aikaci ne ya sa rai zai je wajen aikin shi, in ɗan kasuwa ne ya sa rai, ko ba haka ba? To haka idan mutum ya riga ya kwana da abu a ransa, to shi ke ne ya yi niyya. Da haka magana wannan jama'a, wannan kuma shi ne niyya. Ba wani wani cewa sai ka zo za ka fara wannan ibada sai ka kama to da waitu faral rakatain, a duk ba wannan gaskiya. Ɗalibai suka ce talaffuzi da niyya biyu a ce. Ina fata gani. Allah ya sa mu dace. To kamar yadda muka ce, ta yaya to mutum zai kwana da niyya ba? Shine da za a waye gari yadda muke zaune ne yanzu. Sai a ce wani, wai yau ka sa ran za ka yi azumi kuwa? Sai ce kai gaskiya wallahi ni sai yanzu. Irin yadda musamman azumin farkon nan wasu za su ainihin wato shagala, ba su yi shiri ba, su ɗauki ba, su ma sa rai za su yi azumi ba. To da gari zai waye su su samu kansu a irin wannan yanayi, ba su da azumin ranar ba jama'a. Wannan shi ne abin da ake nufi da innamal a'malu binniyya aw binniyat. Ko mun gane? Amma kuma malaman sai suka ce wa hadha al-hukmu min khususiyat siyam al-fariida. Wannan ka'idar to ya keɓanci azumin farilla ne kadai, shine azumin Ramadan ko na ramuwa ko dai wani azumi da yake na wajibi na dole, kafara da makamantansu. Wa amma siyamun nafila, amma inda azumin nafila ce, fala yushmilu hadha al-hukm. Wannan hukuncin bai game da shi ba. Ma'ana idan mutum yana sai azumin nafila, to shi ko da ya kwana bai niyya ba, to yana iya ci gaba da azumin in gari ya waye. Shi yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokaci zai wayi gari har ya sa ran ma a kawo mishi abin karin kumallo. Sai in ya ji shiru sai ya miƙe ce bari dai mu samu da kaina. Salamu alaikum Hajiya Aisha, to ya ne? Ya na ji ba labari? Yake ce wallahi babu ne ya manzon Allah. Babu. Ba ku ɗan yi irin wannan dabarwarin nan naku na mata ba? Sai duk mun yi, amma babu ne. To ke Hausa fa ita ma ta ce babu. Duk sai annabi ya yi ƙoƙarin duka suka ce babu, sai ce to da ku da yunwa na yi niyyar azumi, da haka zai ci gaba da azumi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu wannan azumin nafila ne. Annabi bai ma yi niyya ba sai bayan ma rana ma ya fito. To kaga wannan ya halatta, amma in a farilla ne dole ka kwana da niyya. Kun ji bambancin su kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu ƙara ko da gaba ɗaya ko? Sai suka ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama la yumsiku 'anil akli wash-shurbi wal mufattirati hatta yara al-fajr as-sadiq ru'yatan muhaqqaqatan 'amalan bi qawli Allah ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yana daga cikin shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi yana cin sahur baya kamewa daga cin sahur din, wato baya haramta wa kanshi cin abinci ko shan wani abu har sai ya ainihin wato tabbatar da alfijir ya fito. Abin da ya danganci cin abinci, abin da ya danganci shan wani abin sha, abin da ya danganci mu'amala na saduwa da iyalansa, duka annabi baya fasawa har sai an tabbatar alfijir ya bayyana. To bayyana alfijir ɗin nan shi ya haramta waɗancan abubuwa, amma kafin alfijir ya fito to duk ba su haramta ba. Wannan shine shirya wannan Allah. Da haka irin masu haramta wa mutane cin abinci kafin fitan alfijir, wallahi sun san cewa sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah. Shine irin waɗannan abubuwa da ake cewa wai lokacin kame baki. A cewa mutane wai su kame baki tun ƙarfe 5 saura minti 5, kuma watakila alfijir na fita ne ƙarfe 5 da kwata. To minti 20 ɗin nan da kuka cinye mai a babu me yake. Sai ga mutum gashi yana jin kishirwa ƙarfe 5 da minti 10, amma yana kallon kofi. Sai eh ka kuka sha ba lokacin kame baki ba. Wallahi wannan ba daidai ba ne jama'a. Saba wa manzon Allah. Ka ji wannan shine shirya manzon Allah. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin ana dab da za a yi kiran sallar da biyu sai ya ɗauki kofi ya sha. Ko ya fito zai kawo sallar su bayi. Ina fata gane dalili akan cewa wannan lokacin kada ka haramta abin da Allah bai haramta ba. Amma in alfijir ya fito to komai ya haramta na abubuwan da ke karya su, amma kafin fitar alfijir wallahi jama'a ba su haramta ba. Don mu gane addini ana yi ne yadda Allah ya shar'anta.
Ba a ganin mu ba. Kamar yanzu ne jama'a yadda muke zaune nan, sai mutum ya zo ya ce maka kai sallar azahar yanzu fa, in ka bari zuwa anjima za a yi zafin rana. Kaga yanzu ya haramta maka lokacin sallar ko bai haramta maka ba? Sannan kuma yanzu ka yi abin da Allah ba zai karɓa ba. To haka addini yake, in lokacin abu yayi a yi, in lokacin ya fita sai a bashi. Ko mun gane? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana daga cikin shiryarsa baya gaggauta ainihin wato sarrafa shi, yana jinkirtawa. An gane wannan da ke ko? To amma cewa yana jinkirtawa ba a ce ka bari sai alfijir ya fita ba, a'a, dab da zuwa fitan alfijir. To matsalar shine mutane nawa ne yau suka sayi da alfijir yake da fitansa. Shi yasa mutane suke raja zuwa ga waɗannan masu cewa lokacin kame baki a ƙarfe kaza, ko kuma ka ji wani ladani ya kan kwaɗa kiran sallah sai ya yi sau 30, duk ya rikitar da mutane. Wanne ne na yi wato a subahi, wanne ne na alfijir, wanne ne na kaza, duk ba a sani ba. Ya kai kawai kai ba kai ba jiki. Allah ya kyauta. Ka'ida shine ana yin kiran sallah guda biyu, ɗaya kafin alfijir ɗin, ɗaya kuma sai an tabbatar da alfijir ɗin ya fita. To wannan wanda ake yi kafin alfijir baya haramta cin abinci, baya haramta shan abin sha, baya hana miji ya sadu da iyalinsa. Amma da zarar an kira na biyu, to shi kenan ya haramta waɗannan abubuwan duka. Ba sauran ci, ba sauran sha, san lokacin sallar dare ya yi wato wuce kenan. Yanzu sai dai shirin sallar subahi. Kuma an gane wannan da kyau ko? Wannan shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalili akan wannan sai suka ce amalan bi qaulillahi ta'ala, domin mu dace da aiki da faɗin Allah madaukakin sarki ne cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci gaba da ci, ku ga Allah umarni yayi. Allah ya ce ku ci ku sha har sai al-fajr ya fita. To sai wani ya ce ka daina ci kafin fitan al-fajr. Yanzu ka ɗauki wannan a matsayin mai baka shari'a kenan kuma bayan Allah. Ka ji inda munin laifi yake. Shi Allah ya ce ku ci ku sha, wani kuma ya ce ka kame. A wannan akwai dukan juna jama'a. Ko shugaban ƙasar ku ne ba da doka, wani ɗan jagari jagari ya zo ya ce a'a kada a yi, za su kare shi? Balantana ce dokar Allah wani ya ce ka saba. So mu kiyaye jama'a, abin yana da haɗari. Wa bayyana sallallahu alaihi wa alihi wasallam li ummatihi anna al-fajra fajran. Kuma annabi ya yi wa al'ummarsa bayani cewa al-fajr nau'i biyu ne, sadiqun wa kadhib, akwai na gaskiya akwai na ƙarya. Ma'anar wannan shine hasken da yake bayyana daga gabas, wanda shi kawai ake cewa alfijir. Za ka ga wani haske ya taso, alaman rana na shirin fitowa, kamar wanda yake tafiya da daddare zai fi fahimtar karatun nan. Idan kana tafiya a abun hawanka, musamman a mota da daddare, can kana tafiya sai ka fara hango kamar wani haske haske, alamar mai kenan wani ma na tahowa kuma ya kunna fitilla. To za ka ga wannan ɗan yanayin haske hasken da za ka gani, haka alfijir ma yake bayyana a sama. Kuma za ka ga faɗin hasken ya taso ne daga ainihin wato arewaci zuwa yamma. An fahimta ko? Ya mamaye gabas gaba ɗaya. To wannan shine alfijir ko alfajir sadiq. To akwai ɗayan da yake zuwa kafin wannan, shine alfijir ko alfajir kadhib. Shi kuma wannan a tsaye yake tasowa daga gabas haka sai ya fara ainihin wato yamma, wacce daga arewa zuwa kudu ko wannan daga gabas haka za a gan shi a tsaye ta sama, kamar ya zo ya wuce ta kanka haka. To wannan ba shi ne na gaskiya ba, amma wanda zai kwanta a sama haka shi ne na gaskiya. Abu ne wanda kowa na iya ganewa, ba wani wahala. Ina fatan gane. To amma matsalolin shi ne da ladanan da waɗanda ake wa ladanci duk ba su ma san me alfijir ɗin ba. Shi yasa za ka tara ladanai 100 ka ce ku yi bayani ya kuke ganin alfijir kafin ku kira sallah, sai ka samu 99 ba su sani ba. Duka kan agogo suke kallo. Da haka wani ya kalli wani shi ce mai sallar alfijir ƙarfe 5:35, sai ce ku bari mu kuma mu yi kiran sallah da 18. Kawai abin da ka ake yi kuma ba daidai ba ne, Allah ya kiyaye. Yasa wajibi ne sai an karanta da al'umma komai kafin su fara aikata shi. Suka ce la yuharrimu ta'am, wannan na ƙaryan baya haramta cin abinci, wala sharaba baya haramta shan abin sha, wala jima'a baya haramta miji ya sadu da matarsa. Walam yakun sallallahu alaihi wa sallam yushaddidu ala ummatihi fi Ramadan wala fi ghayrihi. Kuma annabi baya tsananta wa al'ummarsa a watan Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Falam yashrah lahu, da haka annabi bai shar'anta musu abin da a zamanance Ma summiya da ake kira da gairi haƙƙi kuma ba tare da wani dalili ba, wai azanul imsak, kiran sallar kame baki. Ba wani kiran sallah da shari'a ta zo da shi wajen kama baki. Abin da yake hana kame yake hana ci da sha shine a cikin kawai. Ina ba ta kai. Ladanin ku ya sani ko bai sani ba. Da haka in ladanin ku bai san alfijir ba, ya kira muku sallah kafin a wannan alfijir din, ku tabbacin shi kawai. Ku ci gaba da ainihin wato yin abin da ya halatta da yau. Idan alfijir ya bayyana sai ku kame. Allah Maɗaukakin sarki sa mu dace. A nan za mu saurara insha Allah sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Da wanda muke cewa na wani abu.
Amma tambaya na game da ganin wata.
Na.
Ya kasance na ga wata ko kuma ina na yi tafiya na je wani gari ko kuma garin da nake.
Haka.
Sai Allah ya sa na ga wata.
Na.
Sai kuma ba ni da hanyar da zan je sanar cewa ni na ga wata.
Na.
Aka zo kuma hukumar sanarwa ta bayyana cewa ba ga wata.
Haka.
To a ranar Yawa.
Kai da ka gani a za ka yi. Gaskiya ne. Kamar yadda muka ji a cikin bayanan can, ƙa'ida na ainihin wato sanarwar ganin wata da umarnin ɗaukar azumi to yana zuwa ne daga jagora shugaban al'umma. Shi yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ce sai da ya ce a Bilal ya je sanar da mutane a ɗau azumi. Haka annabi yake. Da haka wannan ibada ibada ne na al'umma gaba ɗaya, ba naka ne kai kaɗai ba. Ko kuma yadda? Da haka da hakan zai kasance kai kuma gashi tabbas ka ga wannan. Kai a kaddara ma a cikin garin ma ka gani kuma ka faɗa, amma sai ba a gamsu da shaidar ka ba. Wataƙila saboda kai kaɗai ka faɗa. Ana jiran a samu wani wanda zai seconding ɗinka ba a samu ba. To ya za a yi? Wasu malamai suna ganin to kai sai ka ɗau azumin kuma a ɓoye. Kaka bari kowa ya san ka ɗauka. Ina malaman da suka ganin za ka ɗau azumin ma ke. Amma sauran malaman suka ce tun da al'umma ba su yarda ba, la siyama wanda yake shugaban musulmai bai karɓa shaidar ka ba, to kai ma ba za ka ga wannan azumin. Ina fata an gane. Dan haka sai mutum an yi wato ya tabbatar da cewa an ba da sanarwar official sannan sai a ɗauka. Da haka ba ibada ne wanda kowa zai yi mai ga dama ba. Yasa kuka ji muka bayyana cewa irin masu cewa ba ai mu malamin mu bai ce ba, ko makarantar mu ba mu gani ba, duk wallahi akan kuskure suke ba akan daidai ba. Yasa muka ji hadisi annabi ce su mu ku yi azumin gaba ɗaya ba ce sun anta wahdaka ba. To duk ibadar da yake jama'i, to idan al'umma ba su karɓa ba, to na kama bai zama ainihi a shari'a. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Kamar ayar Alƙur'ani da yake cewa man shahida minkum shahra.
Bal yasu ƙwarai da gaske. Shahida a nan shine ya shaida al'umma baki ɗaya za su ɗauka a lokacin. Ba wai gani ba.
Ba a gani ba.
Tabbas akwai masu gama hujja da wannan. Amma kaga wannan shi ne yake nuna irin yadda mutane suke kuskure wajen fassara nasoshi. Shahida Allah ya ce to in ka ce shahida in ka gani ka ɗauka, sarkin makafai da jama'a shi ya za su yi kenan? Ba su bayan azumi kenan. Dan har abada ba za su gani ba. To kaga ya za su yi shahida? So wanda ya shaida yana raye a daidai lokacin da aka ce al'umma baki ɗaya sun ɗau azumi, to ya shaida wannan lokacin kenan da shi ba ya azumi. Shi ne fa so.
Malam, malaman nan da suke
Irin wannan ra'ayi ne.
Kaga su ne suke cewa da su sai sun To ko ɗalibin su ya zo ya gani
Ƙwarai da gaske. Haka yake. Ko ɗalibin sai gani ba za su karɓa ba shi ne. Haka yake. Allah ya kyauta. Na wa alaikum salam. Na'am.
Kamar a ayar Alƙur'ani da yake cewa sun fa atimu siyam.
Ila ilai na'am.
Da yawan mutane ko ce akwai wasu mutane suke ba da wani fassara
Eh, cewa sai dare sai ta yi nuna sosai.
Yau.
Shi ne gaban da za mu shiga a gaba. Wato, kun ga yanzu mun gama yin na alfijir ne da sahur ko? To za mu zo mu na faɗuwar rana da kuma buɗe baki. Cewa a cikin siyama ilan laili, laila ne shine kawai in rana ya faɗa, an shiga laili. Za mu zo mu bayani insha Allah. Ba wai dare dare duki gaba ɗaya ba. Duk wannan shine muke magana mutum kai ya rinka fassara wato nassi da iya ɗan abin da ya sani na larabci ko na ɗan karatun shi wanda bai kai ya komo ba. Allah ya kyauta. Na wa akram.
Tambaya na kan direbobi.
Na.
So da yawa za ga muna kan tafiya sai aka zo mun je wajen da ba abin da za ka ci. Ka buɗe baki. To ba ka yi buɗe baki ba kuma wani sauran ba ka yi ba wannan azumin ba ka ɗauka ba kana da laifi?
Ai gaskiya. A dama duk wanda yake a halin tafiya, shari'a ta sauke mishi wajen cin azumi.
Yana da zafi. Kun ji tambayar shi? Su da suke aikin tuka mota suke tafiye-tafiye, ba su nan garin, ba su nan garin. To wani lokacin tafiyar zai kai su sun isa wani waje a yi buɗe baki su rasa abin da ma za su yi buɗe bakin da shi a irin yanayin da suka samu kansu, kuma su ci gaba da harkokinsu har gari ya waye a haka, bai ci komai ba, gashi kuma bai yi abin da ba za mu zo mu ji ma game da yadda shari'a ta hana wannan al'umma mu riƙa yin misali, shine sabizar shi a haɗa azumin jiya da na yau ba tare da ka ci komai ba. To shine sai yake cewa idan ya haƙura da azumin da ya waye garin shi, shin wannan ya yi daidai? Sai muka ce dama shi yana halin tafiya, kuma Allah ya riga ya yi wa mai matafi sauƙi na yin azumi, musamman matafin da kuma ma zai ƙara shan wani azaba da wahala, to shi laifi ne ma ya azumi. Duk za mu zo mu ji insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na wa masu albarka, yanzu za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanallahi wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa assalamu alaikum.